To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu yanzun fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya yi ma shugaban 'yan bindiga Bello Turji, inda ya kira shi da Bello Turji ɗan iskan ƙarya akan irin abubuwan da ya ga Bello Turji yana yi a ƙasar nan tamu, wanda ko da wani lokaci Bello Turji yana kai hare-hare na ta'addanci, yana kama mutane yana kashewa haka kurum babu gaira babu dalili, ba tare da an mishi laifin komai ba. Kuma duk wannan abin da Bello Turji yake yi, yana yi ne domin a ce dai ƙasar nan babu tsaro da kuma ƙaryata gwamnatin Najeriya. To shi kuma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, duk wanda ya fito yana ƙoƙari ya ga ya ja da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, to lalle mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ba zai taɓa barin shi ba, kuma zai fito ya waƙa ya mishi kaca-kaca. Idan ba ku manta ba, ko tsohon mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, lokacin da yake kan mulki, akwai lokacin da 'yan majalisa suka fito suka ce lalle za su tsige Muhammadu Buhari saboda irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan na rashin tsaro da kuma yunwa da ake fama da ita. To a wannan mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara shi ma ya fito ya musu waƙa inda ya ce ƙarya suke, lalle ba za su iya ba. To yana daga cikin da ya sa shi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara za ka fito ka zagi iyayensa, ka zagi 'yan uwansa, ka zagi 'yan garinsu, amma ba zai taɓa fitowa ya kula ka ba. Amma matuƙar ka zai ka sake ka taɓa mutuncin shugaban ƙasar Najeriya, to lalle mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ba zai taɓa barin ka ba. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya shugaban sojojin Nijar, wanda yake shine shugaban ƙasa a yanzu, ya fito ya taɓa mutuncin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Sanadiyar wannan, mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fito ƙuru-ƙuru ya goyi bayan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Sanadiyar haka aka samu 'yan ƙasar Nijar inda suka fito suka dinga zagin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara. Har ma a lokacin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ran shi ya ɓaci, ya ce lalle zai yi waƙoƙi aƙalla guda 19 wanda zai yi ma shugaban ƙasar Nijar idan dai har bai sauka a wannan mulki ba ya ba Bazoum, inda mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya ɗibi wani lokaci idan har bai sauka a wannan mulki ba. To baccin kuma yama wannan shugaban sojojin Nijar wannan gargaɗi, shugaban sojojin Nijar ya ƙi sauka a wannan mulki, inda wannan lokaci mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fito ya fara ma shugaban ƙasar Nijar waƙoƙi, inda a wannan lokaci ya yi waƙoƙi da dama. To amma kuma daga baya lalle wasu suka fito suka ba shawara cewar lalle ya yi haƙuri, kada ya ci gaba da yin wannan waƙoƙi, tunda dai wancan mulki an riga an ƙwace shi, to kawai ya haƙura ya bar wannan waƙoƙi, tunda ya san cewar ni irin waƙoƙin da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara zai fito ya yi ma shugaban ƙasar Nijar, lalle ba zai bada wannan mulki ba. Domin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kanshi ma ya fito ya yi ma shugaban ƙasar Nijar gargaɗi a wannan lokaci ya bada wannan mulki ko fa a turo sojoji su yaƙe shi, amma shugaban ƙasar Nijar ya ce lalle ba zai bada wannan mulki ba, inda ya ce lalle sai ya kwashe shekaru 3. Kuma gashi wannan ana hangen yanzu cewar shugaban ƙasar Nijar ɗin nan lalle ya kusa shekara 3 akan wannan mulki, amma kuma har yanzu ba wani magana da yake da cewar zai dawo da wannan mulki na farar hula kamar yadda aka saba shiru. Duk da dai wani lokaci sojoji idan sun ƙwace mulki, idan suka ga dama, lalle ba su taɓa sauka a mulki ba har sai sun mutu dan garin kansu, domin kwata ne suka yi. Shi dama mulki wanda yake da wa'adi, wanda kamar aka zaɓe ka shi na ka'idar doka za ka yi shekara 4, idan ka gama kuma kana buƙatar zarcewa sai ka ƙara shekara 4. Daga nan ko kana so ko baka so dole ka sauka a wannan mulki, babu yadda za ka iya. Amma shi mulki na soja idan ka hau, in Allah ya ma tsawon kwana shekaru 50, to sai ka fa ka shekara 50 kana wannan mulki. Sannan kuma shi idan ka mutu, 'ya'yanka su ma za su iya gadon wannan mulki su ci gaba da yadda wannan mulki. Idan wasu sojojin sun ga su ba su yadda ba, suna iya sa ƙarfi su ma su ƙwaci wannan mulki. Idan sun ƙwata sai su ci gaba da yi. Shine ka'idar mulkin soja, ba irin mulki ne na farar hula ba wanda shi da an shekara 4 nan zuwa shekara 8 lalle baka da ikon da zai ƙara. Abin da zai baka mamaki shine wannan juyin mulki dai ba kowace ƙasa ne suke yin wannan juyin mulki ba, sukan haƙura su zauna a mulkin su na farar hula, domin ana ganin mulki na farar hula lalle ya fi daɗi, ya fi aminci. Amma shi mulki na soja ko da wani lokaci kana ji kana gani sojoji za su iya take ma haƙƙinka, ko da ka je kotu, kotu ba za ta yi maka amfanin da kake buƙata ta yi ba, saboda mulki ne na soja. Kuma ɗan abu kaɗan sai ka ga a mulkin soja amma farar hula wulaƙanci. To shi yasa da dama ba a son mulkin soja, domin yanzu za ka ga mulki ma ake na farar hula, sojoji suna amfani da ƙarfin iko suna wulaƙanta farar hula. To barantana kuma ce yau su suke mulki, to kaga sai abin da suka ga dama lalle shine za su yi. Da dama kuma wani lokaci talakawa idan wahala ta addabe su sai kaga suna kiran lalle an sa sojoji su juyin mulki, domin wasu talakawa suna gani idan sojoji suka yi juyin mulkin nan za su samu sauƙi. Duk da kuma wani lokaci idan sojojin su ma sun hau fa.
Ba sauƙin ake samu ba, sai dai kuma wani lokaci idan sojoji suna mulki, duk wani 'yan ta'adda irin su Bello Turji, to lallai sojoji suka yi maganin su, ba sa barin su. Duk irin ƙarfin su za ga sun shiga sun fita, an samu an kakkaɓe su. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ah, mai gida, ai na ji ka. Ka san yarinyar ta tun a mulkin Obasanjo aka kai ta Lagos. Aka kai ta Lagos ana wulaƙanta ta tun tana kwaila. A hannuna ma ta fara nono. Duk wani cinta da shanta da suturarta ni ne a wannan shekaran. Ni na biya mata makaranta Arabi da Boko a cikin 'ya'yan Yarbawa, na sa ta koyan ɗinki. In ka ganta da 1000 ko 500 ko 200, ni na bata ta kashe. Ni na ba malaman makarantar kuɗin abinci, su dinga bata kuɗin abinci safe da rana haka a wurin ɗinki. Suka ɗauke ta suka aure da ita, iyayen aka je aka haifi yara biyu. Daga yara biyun nan ta kashe wannan aure. Ta fito wai ta fito, wai ta fito, ko zan aure ta ko ba zan aure ta ba, waje na za ta zo ta zauna, ta san za ta ci za ta sha. To yanzu dai a taƙaice zan iya gaya maka ta kai shekara 10 a bariki umma ba ta ba. Ban taɓa magana da ita ba, ta taɓa magana da ni ba. Kuma da su Ali Nuhu suka ɗauke ta suka kai ta wurin yawon fim, da ni ta je ta haɗa ta yi tsafi saboda ta yi suna a duniya, ta samu kuɗi, a san wace ce ita. To yanzu dai abin da kaga tana yi a duniyan nan, jini na ne a jikinta, ba jinin ta ba, ba jinin ubanta ba. Eh, ai dalilin da kaji ta sa mata ana ce mata matar oga kenan, har waƙa aka yi mata matar oga. Kuma shi ma raran ya sani ana ce mata matar oga. Shine shi ya bi sai ya zina da ita ne, ta kiyarda da shi, da hanyar da zai bi ta kiyarda da shi. Shine ya lallaba ya je daga za a je a gaishe da kashin Shatima a Maiduguri, ya bullo mata ta siga aure, aka daura masa aure. To yanzu wannan auren da kake ji ana cewa yayi aure, yayi aure, wallahi billahi la ilaha illa huwa, zan iya ga tun daga ranar da aka daura auren nan har yau ko rigar nonon ta bai gani ba, ko rigar nonon ta bai gani ba. Yanda ta hana shi gidan a waje, haka a cikin gidan ma ta hana shi, ta kiyarda da shi. Saboda tana kuskurewa, duk namijin da ya taba ta hauka cewa za ta yi, ta sani, ta sani. Kuma yanzu ba ta da komai gaban Allah, komai ta ƙwace kayanta. Wancan satin ma da ya wuce akwai wata da ta mutu, aka ce an je an rufe ta, ƙasa ya ki ɗaukan ta, ana ta je hota, mata sun cika makabarta ana zuwa kallo. Ƙarshe hoton ta aka ɗaura. Na ce to mutane sun fara gane me matsalarta, me tana da matsalarta a duniya kenan. To yanzu nan da kake ji wannan magana da muke da kai, billahi allazi la ilaha illa huwa, daga Allah ba wani. In yau ta faɗi ta mutu, ko a gidan uban Rara ne ma ba a gidan Raran ba, sai an nemo ni, sai an nemo ni, saboda ba za a iya daga wannan gawan a raba ta da ƙasa a cikin makara ba, sai an neme ni an kama da ni. Makabartan an ce ma kabarin da za a haka a rufe ta ba ta da kabari. Allah ya riga ya hana mata, ya rufe kabarin ta gaba ɗaya, ba ta da shi. Duk wani abu yanzu idan kaga ta samu sauƙi a tarihin rayuwarta, yanzu kaga ta ƙara samun sauƙi, sai in na sa hannu. Kuma ni ba zan sa hannu ba, ba zan sa hannu ba. Ko yau ta mutu, in sai dai su sa ice su kona gawanta, amma ba zan zo sa hannu a kama gawanta ba. Zalunta na da ta yi a duniya, zalunta na da ta yi a duniya, zaluntan yana nan daga nan har lahira. Wannan masifan ni da ita ba zai kare ba. Yawa, masifa ba zai kare ba. Shine mutane wai ai in ya ƙyale ta kawai, ya haƙuri mata da Allah. Nace ni ba zan yi haƙuri ba. Shi ma Allah ai ya san me ta yi, shi ma ya cire hannun shi ba ne da ita, ai ya cire hannun shi ba ne da ita. To kaji, su dai kawai suna ganin mutum a bariki ne da kuɗi, amma ba sa sanin masifar da ya ɗauka maka shi a duniya. To kaji masifan, ita masifar da ta ɗauka makanta a duniya tsakaninta da ni ne. Da ni ta je ta yi tsafi saboda ta samu kuɗi. Wannan motar da Rara ya siya ma, ta ɗauke motar, ta ce ta sai da shi, ta ga uban da zai magana. Dangwala ake yi ake buɗe motar. To yanzu da ina nan a gaban ka zan sa hannuna, zaka ga motar ta buɗe, saboda jini na ne yanzu dangwalan motar wallahi. To ba matsala, nagode, sai ka ji ni. Yawa, madalla. Na Obajana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Mai gida, barka da yamma, ina gajiya, gida, ya jama'a, iyali, ya aiki? Madalla. Ni ne wanda muke magana da kai kace yi maka magana ta WhatsApp. Eh. A sunana Ibrahim. Kuma ni mazaunin Kaduna ne, dan Kaduna ne ni, amma direba ne ni. Ina aiki a kamfanin Dangote yanzu haka. Na Obajana. Wato wannan Aisha Humaira da kake gani, ni ne saurayinta na farko a duniya tun tana kwaila, ba wanda ya wahala da wannan yarinyar in ba ni ba. A mulkin Obasanjo suka kai ta Lagos suka yarda ita, ba ci ba sha ba sutura, babun wulaƙanta ta ake yadda kasan yar wannan yadda aka haifa mara uwa, haka aka dinga wulaƙanta wannan yarinya. Da na ga wulakancin da suke mata, shine ni na koma ina dan taimaka mata, in ba ta ci da safe, ta ci da rana, ta ci da safe, ta ci da rana, da abincin dare kawai ake bata a wannan gurin. In kaga ta yi wanka ta sa sabon kaya ko sabon takalmi, ni ne. Duk wani abu da in ka ganta da shi, ni ne. Ni na biya mata makaranta a babban gidan sarki na Lagos, Palace Road, Lekki, Arabi da Boko. Ni na sa ta Arabi, na sa ta Boko, na sa ta koyan dinki. Na kawo kuɗi na ba malaman makarantar, kullum ba ta kuɗin abinci safe da rana. Asabar da Lahadi a wurin dinki ake bata kuɗin abinci safe da rana, sai ta je Islamiyya, ta je Islamiyya ta dawo ta tafi dinki. Amma yanzu magana da muke da kai, ina gaya maka, da suka ɗauke ta suka aurar da ita, ta je ta haifi yara biyu, ta fito ta ce ta dawo, ko zan aure ta ko ba zan aure ta ba, wurina za ta zo ta zauna. To tun daga ran da ta fito bariki har yanzu da muke magana da kai, ban taɓa magana da ita ba, ta taɓa magana da ni ba. Kuma ƙarshe da suka kai ta wurin yawon barikin, aka je neman kuɗi da ni ta je ta haɗa ta yi tsafi saboda ta samu kuɗi a san wace ce ita a duniya. To duk abin da kaga tana yanzu a wannan gurin, jinin jikina shine a jikinta. So ta yi ta kashe ni, Allah ya nuna mata jini na fi ƙarfin ta, ya fi ƙarfin ubanta. Ban mutu ba.
Shi yasa idan Allah ya kawo ni Kano, in ta ganni a Kano ba ta tsayawa, take gudu. Shi kuma Rara da ya je aure ta, ya zina da ita ne ta kiyarda da shi. Duk hanyar da zai bi ya zina da ita ta kiyarda da shi. Shi ne je bullo mata ta siga aure. Tunda ta hana shi a dole ta bashi. To ko da aka yi auren da muke magana nan da kai, har yau ta kiyarda da shi. Duk randa ta yarda da shi na minti ɗaya, wallahi wallahi sai ta haukace. Abin alissafe yake, haukacewa za ta yi tar ta sani. Muna da 'ya'ya tara da ita maza, kuma za mu haife su. Kuma wannan 'ya'ya taran duk ta sai da su a mafiya. Ba yaron da za a haifa mai lafiya, kowanne yana da ciwo, amma ba za su mutu ba yaran. To kaji wannan masifar da ta ɗauka makanta a duniya tsakaninta da ni, duk duniya, duk ko lahira ina ga maka babu wanda zai iya kashe wannan masifar. Allah ma ya cire hannun shi akan wannan yarinya, ya cire hannun shi kwata kwata ya bari. Da inda in ba dan ni ba, da tuntun Allah ya kashe ta. Arziki na tace Allah ya ƙyale ta, ba arzikin iyayenta ba. Wallahi nake gaya maka. Shi yasa da na ga kana dora da Nazir kana waye, shi yasa nace kai ma ka gano inda gaskiya take kenan. Ka gano inda gaskiya take kenan. Shi yasa kaga shi Naziru ni ban taba wani wannan din shi ba, kuma ni Naziru ban taba kin shi ko na wani minti ɗaya ba. Saboda ni direba ne, ba zan ce zan zauna he na bi wannan na bi wannan ba saboda yabi wannan ba. A'a, ni ma ina da aikin yi, ina yin komai, ina yin wannan, ina yin wannan. To ka gani, to itan a hakan wai ta kashe aure ta fito saboda ni ne. Kuma yanzu duk abin da kaga tana yi wai saboda ni take yi a wannan barikin. Wallahi nake gaya ma, ai ƙarshen ta ba zai kyau ba ai. Sai ta mutu tukunna za ku ji labari. Sai ta mutu sannan za ku ji ana cewa sai an nemo wani, akwai wanda sai an nemo shi dole kafin a rufe ta. To ba wani ba ne, ni ne, kuma ba zan zo ba wallahi. Duk masifar da ya faɗo mata yanzu sai kaji an ce sai akwai mutum ɗaya da sai an nemo shi dole ya zo wannan gurin. Sannan duk wani abu da in za a iya yi za a ma a yi. To ba wani ba ne, ni ne, kuma ba zan zo wannan gurin ba dama. Alƙawari ne, saboda ba na gaya musu ba zan bar aiki na in tafi wani wuri ba. In kaga na bar aiki na na tafi wani wuri, sai dai uzuri na, amma ba uzurin wani ba. Yawa, na gode. Allah ya saka alheri, sai ka ji ni. Ai gare da ka kwakwara dan shege ai. Tunda bai da amfani da wannan abin da aka ga yana ana cewa yana wani waye, duk shi ma da uwar shi je tsafi. Wannan sace uwar da aka yi, wallahi la ilaha illa huwa, ba sace da aka yi ba, shi yasa aka je aka ɗauke ta. Akwai asirin da aka bashi ne, sai ya ɗebo wani abu a jikinta, an mai asirin yasa aka je aka ɗauke ta a gidan shi, a gidanta. Alquran kuwa kuma muna nan magana da na gaya maka, kwanta da hankalinka, kai ka ta fashe mishi saura kwana kaɗan. Nagode, sai ka ji.